Bayan gano wani sautin murya wanda a cikinsa Murja Ibrahim Kunya ta ci mutuncin fitaccen malamin addinin Musulunci nan wato Sheikh Aminu Daurawa, kuma shugaban ƙungiyar Hisba da ke jihar Kano. A yanzu haka dai kotu ta saki Murja Ibrahim Kunya daga gidan gyaran hali a ɓoye. Idan dai ba ku manta ba, kotu ce dai ta tura Murja Ibrahim Kunya gidan gyaran hali har zuwa nan da ranar 20 ga watan Fabrairu, inda za a ci gaba da zaman sauraron shari'ar da ake yi mata. To sai dai wani labari da ya fito shine hukumar Hisba ta sanar da cewa Murja Ibrahim Kunya ta gudu daga gidan gyaran halin a yau a ranar 18 ga watan biyu shekarar 2024. Ana sauran kwana 2 a dawo da ita kotu domin ci gaba da shari'ar da hukumar Hisba ta shigar da Murja Ibrahim kotu a gabanta na zargin Murja Ibrahim kotu da wallafe-wallafen bidiyon da za su kai ga ɓata tarbiyyar 'ya'yan Hausawa. To sai dai tun a ranar Alhamis muka saki Murja bisa umarnin kotu, in ji kakakin gidan gyaran hali wanda aka miƙa Murja Ibrahim a hannunsa. Kakakin gidan gyaran hali na jihar Kano AC Musbahu Ƙofar Nasarawa ya shaidawa jaridar Daily Nigerian cewa sananniyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya ba guduwa ta yi ba daga gidan gyaran hali. A cewarsa, tun a ranar Alhamis takarda ta zo daga kotu don neman a sake ta, kuma gidan yarin ya sake ta a ranar. Ya ƙara da cewa kotu ce ta kawo ta ajiya a wajensu, kuma kotu ce ta ce su sake ta. Na saurari hirar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi a kan kama Murja da kuma charges ɗin da hukumar Hisba ta gabatar ma kotu. Sai dai abin da mutane suke tunanin zai faru ko kuma suke so a yi mata ba lallai ne ya tabbata ba saboda wasu dalilai na shari'a. Don haka ni ina ganin tsayawa kula Murja akan wai tana ɓata tarbiyya ko tana yawon banza, hukumar Hisba tana ɓata lokacinta ne kawai. Idan har maganar gyara tarbiyya hukumar take yi, to akwai abu mafi muhimmanci da ya kamata hukumar ta mayar da hankalinta a kai, don ya fi muni sosai matuƙa akan abin da ake zargin Murja ta yi. Kwanaki na je gun Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, mun share awanni 3 muna tattaunawa a kai. Bayan mun gama ya dumbuzo kuɗin mota ya bani, har na ce ba zan karɓa ba. Ya ce kai ai don ma ka same ni ba ni da kuɗi ne, da ba haka zan baka ba, saboda ka yi matuƙar ƙoƙari. A tattaunawar mu na faɗa masa cewa na yi iya ƙoƙarina don na haɗu da kwamandan Hisba na wannan lokacin wato Ibn Sina, amma hakan ya yi mun wahala. Shine ya ce mun yanzu idan ka shirya ka je ofishin Hisba ɗin ka ce musu ni Dukawa ni na turo ka, na ce ka zo ka ga Malam Daurawa. To idan suka kai ka wurin shi sai ka yi masa duk bayanin da kake so da kuma hanyoyin da kake ganin za a bi don magance matsalar. Insha Allahu zan yi ƙoƙari na samu time mu haɗu ko mutum 7 haka, sai mu je mu sauke namu nauyin insha Allah. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya gyara mana jihar Kano, domin jihar Kano jiha ce wacce ba za mu bar ɓata gari su zauna sakaka su rinƙa ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa.